Saboda haka mace ta samu namijin da zai iya riƙa ta. To amma yanzu zan iya cewa zamani ya kawo sauƙi. Sauƙin da ya kawo tun daga online
Marketing haka.
marketing da trading, mace za ta iya yi a gaban 'ya'yanta.
Da business duka. Ƙwarai, a cikin gida.
Akwai kuma online abun nan karatu ma. Har na addini ana iya yi online.
Duk ƙwarai. Sosai. Haka duk ana yi.
Da na bokon da na wannan duk ana yi online.
Duka yanzu gaskiya ana yi.
To kaga kenan yanzu mace ba ta da uzurin cewa a'a ba ta gaban uwayen 'ya'yanta.
To.
Domin online a cikin gidanka za ka yi ga kana ganin yara kana tarbiyya.
Haka.
Wannan sauƙi ne na Allah ya kawo shi. Wanda zai sa kuma za a iya samu a yi amfani da yaran. Sannan kuma akwai wani abu da ake yi, ko da yake wannan Turai sun yi shi ne domin suna da 'ya'yan shegu da yawa.
Na'am.
Sai a ce in kana da makaranta sai kun yi nursery a gefenta domin wata malamar ko wata ɗalibar tana da ɗan shege.
To.
To ba a son ta tashi ba karatu domin sun san muhimmancin karatu.
To.
Sai a ce to in yarinya ce tana ɗan shege, wannan ɗan shegen ba zai hana ta karatu ba, sai ta zo ta kawo shi nursery makarantar ta ajiye, ta je ta yi karatu ta ɗauka.
Yauwa to.
In malama ce ta ajiye shi. To kaga wannan tsarin ma, to uwa tana da ƙananan yara da wannan za ta iya wannan. In kamar malama ce ko wani wuri sai ya zama ɗanta dai yana ƙarami yana kusa da ita, za ta shigo kowane awa ko awa ɗaya ko awa biyu ta zo ta gan shi, ta ba shi nono wanda yake za a ci gaba da kula da shi.
Haka.
To wannan ba laifi haka.